An yi rikici, su wani an yi kaza, labaru kawai na ƙarya. Aya ɗaya wallahi ta isa ta ƙaryata littafi in daga ƙasa ya taɓo sama, aya ɗaya ta isa ta ƙaryata shi. Tunda ayan nan ce mana tai sahabbai zaman lahiya suka yi. To yanzu misali, tunda ka ce mana can sahabban manzon Allah wai sun yi rikici, an yaƙi, an yi faɗace faɗace, yanzu dan musulmi sun zo suna faɗace faɗace kenan ya zama abin da muka gada ne kenan. Kuma in Kirista suka zo suka ce muku addinin ku dan rikici ne, dan tada rikici ne, sai ku ce sun yi jan faɗa ko? Ku kuka kawo abun halitta ku. Saboda haka addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Shine Allah sai dai a ce
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya ka ba mu ikon ƙaurace masa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kada mu manta muna cikin kwanaki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamul akli wa shurbi wa dhikrillahi kathira. Ranaku ne na ci da sha da kuma ambaton Allah da yawa subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma muna roƙonsa da ya kuma maimaita mana irin wannan dama da albarka da alkhairi. Ka yafe mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Abin da ya mana ragowa cikin kwanakinmu Allah ka ba mu daman aiwatar da ayyukan alkhairi a cikinsa. Magabatanmu, iyayenmu, Ubangiji ka ji kansu, ka yafe musu, ka gafarta musu. A daidai wannan lokaci ina ɗauke da wato raddi ga Yahaya ɗan Masussuka. Yahaya ɗan Masussuka ya yi inkarin wani abu da tarihi ya tabbatar da shi, wanda dama su asali tafiyarsu ta ginu ne akan Musa da kuma inkarin duk wani abin da yake da alaƙa da tarihi. Matuƙar wannan tarihin zai bayu ne zuwa ga fahimtar musulunci. A wajen Yahaya ɗan Masussuka babu wani tarihi, kawai Alƙur'ani mun waye gari ne muka gan shi a kasuwa muka sayo shi, ba mu san yaya aka yi ya zo hannunmu ba. Ba mu san ya aka yi Alƙur'ani har ya zo nan ƙasa Najeriya ba, wanda an saukar da shi ne a garin Makka. A wajen Yahaya ɗan Masussuka duk wannan tarihi ba a buƙatar sa, wannan tarihi kuma babu shi kwata-kwata. Don haka a wajen Yahaya ɗan Masussuka alaƙar mu da Ƙur'ani shine kawai mun tsince shi ne a kasuwa muka buɗe muka karanta shi, muka fahimta da kanmu. A wajen su Yahaya ɗan Masussuka alaƙar mu da Alƙur'ani kawai ganin sa muka yi a masallaci muka buɗe shi muka karanta shi muka fahimce shi, kuma muke so mu kira mutane zuwa gare shi. A wajen Yahaya ɗan Masussuka babu wasu mutane da aka taɓa samun su a musulunci masu amsa sunan malamai, babu su. Babu su. Don haka shekaru da aka yi tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau, mutane sun rayu ne akan bata, mutane sun rayu ne akan shirka, mutane sun rayu ne akan wata rayuwa ta banza da wofi, sun yi asarar rayukansu, rayayyu na yanzu da kuma wanda suka mutu. Da haka shine yanzu yayi ƙoƙari ko yake so ya dasa wa mutane ruhin addini a cikin zuciyarsu, abinda na baya ba su yi ba. To kaga babu mutumin da zai wannan tunani face mutumin da ya gamu da matsala na ƙwaƙwalwa, face mutumin da zai iya amsa sunan mahaukaci. Idan aka sa maka gasa aka ce ka nemo mahaukaci lamba ɗaya a cikin al'ummarku, in ka samu mai irin wannan tunani na san ka cinye wannan gasa. Don haka ma a wajen su Yahaya ɗan Masussuka da mabiyansa ba su da tabbaci shin manzon Allah ya yi wafati ko yana raye, saboda dogaransu Qur'ani ne kadai, ba ruwansu da tarihi. To shi ko Alqur'ani bai nuna mana cewa manzon Allah ya yi wafati ba. Duk ayar da zaka kawo, imma ayar tana nufi cewa nan gaba manzon Allah zai mutu, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum innaka mayyitun wa innahum mayyituna wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Waɗannan ayoyi su ne suka tabbata cewa manzon Allah zai wafati sallallahu alaihi wasallam, amma babu ayar da ta nuna mana cewa manzon Allah yayi wafati. Duk ayar da zaka kawo, tambayar da zamu yi maka shine wa aka saukar wa ayar? Zaka ce manzon Allah aka saukar wa ayar. Lokacin yana raye ko ya mutu? Zaka ce lokacin yana raye. To yaushe ya mutu? In kuma kace an saukar da ayar ne bayan wafatinsa, to sai mu ce da kai to wa aka saukar wa ayar? Saboda haka a wajen su Yahaya ɗan Masussuka babu abin da ke tabbatar da cewa manzon Allah yana raye ko ya mutu, don haka ba su da wannan tabbas. In kuma suka nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, to dole ne su dogara da wani abin da aka rawaito na tarihi. Don haka ashe suna yarda da wani abu ne na tarihi, wasu abubuwan kuma suna kafirce masa da gangan saboda son zuciya. A wannan karo Yahaya ɗan Masussuka ya ce babu wani abin da aka samu na saɓani tsakanin muminai. Ya ce hasali ma haka ɗin ma ba mai yiwuwa ba ne, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta muminai da cewa masu ƙaunar juna ne. Kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa cewa Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhallin shahid, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne da jin kai a tsakaninsu. Haka Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Maryam, Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗanda suka yi imani da ayyuka na gari, Allah ce da sannu Allah zai sanya ƙauna a tsakaninsu. Kamar yadda Ubangiji ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kun kasance a bakin gaba na fadawa wutar jahannama, sai Ubangiji ya tsamar da ku. Don haka sai Allah ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kuka waye gari kuna ƴan uwan juna. Kwarai kuwa wannan shine sifar muminai har sun kai kololuwar da Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita buƙatar ɗan uwansu sama da buƙatar su. Sun yi da ɗan uwansu ya ce koshi, su su kwana da yunwa. Wannan shine sifa da Allah ya faɗa akan sahabban Annabi. To amma shin wannan ya kore samun saɓani a tsakaninsu kwata-kwata? Domin Alƙur'anin da ya bamu labarin ga sifar yadda sahabbai yake, to shine kuma Ƙur'anin da ya bamu labarin cewa duk da wannan alaƙa da ke tsakaninsu a iya samun saɓani. Kai Ƙur'ani ya tabbatar da cewa saɓanin ma za ta iya bayu zuwa ga yaƙar juna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai ƴan uwan juna ne, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya faɗa cewa yas'alunaka anil Anfal, suna tambaye ka game da makomar ganima, ya za a yi da shi. Qulil anfalu lillahi war rasul, kace dukiya ta ganima ta Allah ce da kuma manzonsa. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, don haka ku ji tsoron Allah ku yi sulhu tsakaninku. Me zai kawo maganar sulhu in ba dan an samu saɓani ba? Shi yasa Allah ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku yi sulhu a tsakaninku. Baya ga wannan akwai babbar aya da za ta kafa hujja akan wannan, wanda ya haɗa masa suka ya jahilci ayar, ko Allah ya mantar da shi ayar. Dama haka Ubangiji yake mu'amalantar irin waɗannan mutane. Allah ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan wasu bangarori guda biyu na mu'minai suka yaƙi junansu ko suna yaƙar junansu, Allah ce fa aslihu bainahuma, ku samar da sulhu a tsakaninsu. In bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan ɗaya ta ƙi ta karɓa sulhu, Allah ce ku haɗu da wacce ta yarda da sulhun, ku yaƙi wacce ba ta yarda da sulhu ba, har sai kun dawo da ita zuwa ga al'amarin Allah, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Kaga ana ma har umarni Allah ya bayar, wannan da ta ƙi yarda da sulhu Allah ce ku yaƙe su. Wannan kaga su ne ruhama'u bainahum din. Da haka ashe ana iya samun matsala tsakanin sahabbai har ta kai ga sun yaƙi junansu, kamar yadda tarihi ya tabbatar da wannan, duk musulmi mai hankali ya yarda da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa cewa za a samu wannan baraka tsakanin al'ummar musulmi a matsayinsa na wanda Allah ke sanar da shi wasu al'amura na gaibu. A ɗaya hannun ya haɗa musussuka ya yi ƙoƙari ya yi aikin nashi, wanda aikin nashi ya ƙunshi ƙoƙarin ya ga ya faranta wa Kiristoci. Da haka duk maganarsa ɗaya biyu zaka ga yana buɗe musu wata ƙofa da za su kawo hari wa al'ummar musulmi don su taya shi yaƙar al'ummar musulmi. Yake cewa yanzu so kuke Kiristoci su ce in suka ce da mu addinin ya ginu ne akan ta'addanci da yaƙar juna, kuma mu ce sun zolaye mu? A'a, mu mun san su wane ne Kiristoci, kuma mun san menene alaƙar ka da su. Kana ƙoƙarin ka kare su ne saboda kun karɓo kwangila daga waje ɗaya, su sun karɓo kwangilar bishara dole, kai kuma ka karɓo kwangilar ritaya dole. Don haka shi yasa ba za ka iya ƙalubalantar su ba kan duk wani abin da za su yi na ta'addanci ga addinin musulunci. Kwanan nan aka samu Mamman Mamman, wannan tsinannen fasto wanda ya taho daga ƙasar Nijar, ya faɗi mummunar magana akan Allah da manzonsa. Ko ɗan yatsa baka nuna masa ba, ko tari baka yi ba dan kai masa raddi. Abinda Mamman Mamman ya faɗa cewa dan me Allah zai hana ku zina kuma ya buɗe muku gidan karuwai a gidan aljanna? Dan me Allah zai hana ku shan giya kuma ya buɗe muku gidan giya a gidan aljanna? Yana yin wannan ne don ya yi isgilanci wa ayoyin Alkur'ani da suka tabbatar cewa Allah ya hore wa muminai hurul ain, kuma Ubangiji ya hore musu giya a gidan aljanna. To amma ba mu ji ka fito ka nuna kishin ka ga Alkur'ani ba kamar yadda kake da'awa ka kare Alkur'ani. Bal ma maganganun ka na yau da gobe da kullum ƙoƙari kake kamara musu baya, ka buɗe musu wasu ƙofa da za su kawo farmaki ga al'ummar musulmi. Amma ka sani ba za ka yi nasara ba. Kiristoci mun san su wane ne su a cikin Alkur'ani mai girma. Abinda kake tuhumar al'ummar musulmi da shi na gaba yana nan da yawa a cikin addinin Kiristanci. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa minal ladina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma zukkiru bihi. Waɗanda suke Kiristoci Allah ya ce mu riƙe alƙawarin su, sai suka manta da rabo na kaso da muka ba su, inji Allah. Alƙawarin da muka yi da su sai suka manta da shi. Allah ce fa aghraina bainahum al'adawata wal baghdha, sai muka haifar da gaba da kiki juna bainahum a tsakaninsu ila yawmil qiyamah, har a tashi alkiyama. Waɗannan Kiristocin kai baka jefe su da abin da aya ta faɗa ba akan su, mu kuma ka zo kana jifan mu da abin da aya ta faɗa akan magabatan mu cewa suna zaune lafiya, ko da an samu baraka Allah ya ce a samar da sulhu. Barakar da aka samu tsakanin sahabbai wannan ta sa Allah ya ce mu riƙa nema musu gafara.
Wanda ya kuskure a cikin su sai mu nema masa gafara. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana. Waɗanda suka zo bayan su suna cewa ya Ubangiji ka gafarta mana. Wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma Allah ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka rigaye mu akan imani. Me yasa za mu nema musu gafara? Saboda mutane ne ɗan adam irin mu, suna iya yin kuskure, sai dai suna da falala, suna da daraja da ba za mu iya riskar su ba. Don haka ce sai aka ce mu bauta wa Allah ta hanyar nema musu gafara. In ma sun yi wani abu na kuskure wanda tarihi ya tabbatar, to kaga sai ya zamanto wannan nema musu gafara da za mu yi zai amfane su. Saboda haka ya haɗa musu suka dama al'adar ka shine ka saba kana inkarin wani abu na Alƙur'ani, wanda abin da ke kai ka ga haka shine tsananin ƙiyayyarka daga abakka kan abin da manzon Allah ya faɗa, sai ta kai ga kana warware Alƙur'ani ma baka sani ba, kana kafircewa Alƙur'ani ma baka sani ba. Kuma da yake kana da al'ada, kana da ɗabi'a ta girman kai, in ka fahimci gaskiya ko an tunatar da kai gaskiya, baka dawowa ka ce ka janye wancan magana ko ka gyara wancan magana da ka faɗa cewa babu, yanzu an tabbatar maka cewa akwai, don haka yanzu kai ma ka dawo ka yadda akwai. Baka yin wannan. Wannan kuma shine babban alamar girman kai. Wanda dama mu fa muna da kyakkyawan zargi akan ka cewa kai fa ba musulmi ba ne, irin fastocin nan ne na arewa wanda ya daɗe a cikin al'umma Hausawa, sannan kuma addinin musulunci ya daɗe yana bakanta masa. Da haka yanzu ya za a yi ya huce haushinsa akan addinin musulunci shine ya yi kundumbala ya nuna mutane cewa shi musulmi ne. Amma fa ba musulmi mai kawo gyara cikin al'ummar musulunci ba, sai musulmi mai rushe addinin musuluncin daga tushe. Domin duk wanda ya ƙoƙarin raba ka da annabi, ya raba ka da sahabbai, ya raba ka da duk wani abin da yake tabbas yana da alaka da musulunci, tarihi ya tabbatar, hankali ya tabbatar, nassi ya tabbatar, ya raba ka da shi, sai barka da tsuran Qur'anin a hannunka. Kuma ya za ka yi ka fahimci Alƙur'anin? Sai ce maka ka zo wajensa, shine zai maka bayanin Alƙur'anin. To kaga sai yadda yayi da kai kenan. Amma idan kana da gaskiya, ba zai fahimtar da kai Alƙur'ani ba, dole sai ya dogara da wani abu. Idan ya dogara da wani abu wanda musulunci ya ginu akai, to kaga shikenan sai ka gina shi akan abin da musulunci ya ginu akai. Amma idan ya rushe ginin musuluncin, to kaga so yake ya gina ka akan abin da ya fahimta shine daidai. Ka rayu kana jin cewa bayanin sa ya fi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayanin sa ya fi bayanin duk wani bayani da aka yi a addinin musulunci, ka fi gamsuwa da bayanin sa. To kaga ya zamanto maka jagoranka, ya zamanto maka annabinka. Allah ka tsare mu daga bata, Allah ka keɓo bayi da wannan mutum ya halakar da su. Waɗanda suke da rabo na shari'a, Ubangiji Allah ka shiryar da su, ka ganar da su. Waɗanda ba su da rabo na shari'a, Allah ka tsare al'ummar musulmi daga sharrin su, Allah ka tsare al'ummar musulmi daga fitinar su. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.